فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Juma'a 3 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu miladiyya Annabi Isa alaihi salam, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna a muka dawo domin fara karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa'is Sudan fi bayani tafsirul Qur'an na babban mallamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu taghammadahu bi rahmatihi, a wannan makaranta kuma Zawiyar Qadiriyya da ke Kofar Atiku. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, Allah ya buɗa mana, Allah ya sanya mana ikhlasi. Kamar yadda aka sani, yau a mun shiga cikin watan Ramadan, yau har muna uku gare shi, wanda kamar yadda aka sani watan Ramadan wata ne mai albarka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala kimsa mu alkhairori da albarkoki a ciki ne, wanda ana son mutum ya yi tsaye a cikin wannan wata gwargwadon iko, ya jajirce wurin wa Allah da'a ta hanyar nau'ukan ibadodi, daga ciki shi azumin kai ne da kuma wato ƙiyamu Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya azumci wannan wata na Ramadan, ya azumce shi domin imani da Allah da kuma neman lada, Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi duk abin da ya gabata na zunubai ne. Sannan kuma duk wanda ya tsaye da wannan wata na Ramadana, ma'ana yayi ƙiyamu Ramadana, wanda da kama wannan wata har ƙarshe ne, wato ana sallar tarawihi tare da shi, koko yana yin sallar tarawihi bai yadda ta faɗi ba, shi ai ya tsaye da watan Ramadan, ba ya yi tarawihi ba, ya yi ƙiyamu Ramadan. To wanda duk ya yi haka domin imani da Allah da kwaɗan lada, Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubai ne. Wannan wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke rabon rahama tashi ga bayi ne. Wannan wata ne wanda Allah ke rabon gafara. Wannan wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke ‘yanta bayi daga wuta a ciki ne. Don haka ya kamata mu tsaye mu jajirce domin amfanuwa da wannan wata mai albarka da alkhairi da albarkar da a ciki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zamne an kaji ya ce amin, amin, amin har sau uku. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun ji ka ce amin har sau uku. Yace ai Jibrilu ne ya zo yana hawan minbari yana addu'a. Daga cikin addu'ar da yayi ya ce duk wanda ya shiga cikin wannan wata na Ramadana, har watan Ramadana ya shigo har ya kare bai wani aiki wanda yake samun gafara Allah ciki ne ba, to wannan mutum Allah ya nisanta shi daga rahama tai. To wannan yana daga cikin waɗannan abubuwa guda uku. Kun ga ba ƙaramin haɗari ba ne ya zan wannan wata na Ramadana matsayinka na musulmi ya shigo ka yi sakaci, ba ka yi wani aiki ko wani iri wanda kake samun rahama Allah ciki ne ba. Kowa gwargwadon iko ne, gwargwadon hali ne, gwargwadon yadda yake iyawa. Waɗanda aka iya ibada su jajirce su yi nau'uka na ibada, su yi tayi, su yi tayi. Waɗanda adda ba ikon taimakawa gwargwadon iko, su ko shi ne ibada su, su yi kwancin su, amma su taimaki bayan Allah, su sauƙaƙa ma mutane, su taimaka musu, su yalwanta musu gwargwadon iko da sauran dai nau'uka na ibada. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya taimaka mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin wannan wata ana ɗaure shedannun aljannu.
Don haka to mu yi tsaye mu kula ƙwarai da gaske, kada mu zama shaidannun kanmu, ya zama mu ke tura kanmu ga aikata wasu abubuwa waɗanda ba masu kyawu ba a cikin wannan wata na Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da yawa daga mai azumi wanda baya da komi cikin azumi ne in ba kishirwa ba, da yawa wanda ke tsayuwa cikin watan wannan na Ramalana babu abin da ya tabbatar mai in ba wahala da rashin bacci ba. Gashi ka tsaye kana ta salloli kana ibadodi, amma wahala ɗaya ta ka kai, ma'ana saboda ka lalace wannan azumi naka da wasu abubuwa waɗanda ba masu kyawu ba cikin waɗannan darare da yinunnuka na Ramadana. Da fata Allah subhanahu wataala shi ba mu ikon kiyayewa, alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ba mu lahiya, shi gwada na azumta wannan wata na Ramadana, shi ba mu ƙarhi da taimako na tsayuwa akan ayyukan da a cikin wannan wata na Ramadana, ya sanya mu cikin waɗanda ake yantawa cikin wannan wata na Ramadana, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah za mu ci gaba da wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Za mu tashi aya ta 203 kamar yadda mallam ya karanta, ya ce bismillahir rahmanir rahim, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqi wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Allah subhanahu wata'ala yana ci gaba da ya muna bayani kamar yadda muka yi bayani bara, ana bayanin hajji. Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da mutane suka bungulo daga Arfa aka taso, fa idza afadtum min arafatin, aka ce to a tsaya nan mash'arul harami, wato shine Muzdalifa, a kwana ayi ta ambaton Allah, ayi ta zikirin Allah. To bayan an tashi daga Muzdalifa, to sai a koma dawowa Mina. To waɗannan kwanukan na Mina waɗanda za a yi bayan hawan Arfa daga yawmun nahari, to su ne ake ambato yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wazkurullaha, ku ambaci Allah bit takbiri, ta hanyar yin kabbarori, inda ramil jamarati, gun jifa katangin nan waɗanda ake jifa, inda ake cewa wurin jifar shedan. To lokacin da kuke jifan nan, ku ambaci Allah. Duk lokacin da zaka yi jifa ka ce bismillahi Allahu akbar. Wa zabhil qarabini, da kuma yanke abubuwa na bauta Allah, dabbobi waɗanda ake yankewa lokacin na bauta Allah, don bauta Allah, su ne hadayoyi waɗanda kuke yankewa, da kuma abubuwan da kuke yankewa na layya. To ku ambaci Allah duk lokacin da za a yanka nan, to a yi zikirin Allah, ambaci Allah. Wa adbari salawati, da kuma bayan salloli na farilla. Duk lokacin da aka yi sallah daga ranar nan ta jiwa, ranar sallah, to haka nan rana ta biyu da rana ta uku da rana ta huɗu kenan, to duk a ambaci Allah. Bayan kowace sallah sai a yi zikirin Allah, a yi kabbarori. Shine wannan umarni da Allah subhanahu wata'ala ya za a yi kabbara lokacin jifa katangin ne, da lokacin yankan bisashe na layya da na hadiyoyi, da lokacin bayan salloli na farilla. Min zuhuri yawmin nahari, daga azuhurin ranar suka, ranar sallah kenan, ila salati subhi, har zuwa lokacin sallar subahin, min ayyamit tashriqi, daga kwanukan yayyanin nama, wato kwana uku bayan ranar sallah. Ranar suka ita ce ranar sallah, to ita wannan yinin baya cikin mi, baya cikin ayyamut tashriqi, amma dai ana kabbarori ciki. Amma za a yi zikirin Allah, za a yi kabbarori waɗannan kwanukan guda uku, rarrabo kenan muke cewa, da wan safakin rabo, da wan sahakin wan sahakin rabo, yini uku kenan, su ne ayyamut tashriqi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ambaci Allah a cikin waɗannan kwanuka, tunda subahin, tunda azzuhur ta ranar suka, bayan an yi sallar layya kenan, ko can gare su sun tafi an yi jifa ta farko Jamratul Aqaba, aka dawo nan Mina. To duk sallolin da za a yi da bakin azzuhur har yini na uku, dada in ka bar Mina, in baka bar Mina ba dai yinin nan na uku, to waɗannan kabbarorin da za ka yi su. Haka mu da annan ranar sallah da kwanuka uku bayan mi, bayan kwanan, bayan sallah, yini uku bayan yinin sallah, to duk za a yi waɗannan kabbarorin. Za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar bayan kowace sallah. Kuma ana yin su ne bayyane, ba ɓoye ba.
Ana yin su bayyane ba ɓoye ba. Sannan kuma ana yin irin wannan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Waɗannan su ne ake yi bayan kowace sallah da azuhur na ranar sallah har zuwa yini na uku, na huɗu, yini na uku bayan sallah ko yini na huɗu bayan sallah, ayyamu tashriqi kenan. Na'am. To ayyamu tashriqi kwanukan yanyanin nama as-salasatu guda uku, ba'da yawmin nahari, bayan ranar suka, bayan ranar sallah. Na'am. Eh? Fi ayyamin, cikin kwanuka ma'adudatin ƙididdigaggu, ba waɗanda an lisafaffi ga suna an san su guda uku. To su ne ayyamit tashriqi, kwanukan yanyanin nama as-salasatu guda uku, ba'da yawmin nahari, bayan yinin suka ranar sallah kenan, ayyamin rami, kwanuka na jiha, kwanukan nan da ake jiha bayan an yi jiha ta farko, to rana ta farko ta sallah, to banda ita, ita dama jamra guda ake jiha cikin ta, wadda idan an yi ta sai a tafi a yi tahalili, a cire harami, ko ka gangara Makka ka yi ɗawaful ifadati, ka yi babban halacci kenan. In kuma kana jinkirta ka ya zan baka yi ɗawaful ifadati ɗin ba, ka yi zaman ka nan Mina har sai lokacin da ka ƙara kwanukan ka na zaman Mina ka koma Makka, to sai ka yi ɗawaful ifadati, shikenan ka ƙara hajjin ka, ka yi babban halacci. Shi ƙaramin halacci ya halatta ma ka cire tuwahi na harami, ya halatta ma ka yi wanka, ka sa turare, ka cire akaifa, ka yi aski, ka yi duk abin da aka yi. Abin da ɗaya ba ka yi shine kusanta iyali. Wannan har sai an yi tsawaful ifadatu shine babban halacci. Na'am, in kuma da yin jifa ka gangara ka tahi Makka ka yi dawaful ifada tun rannan ka ɗauke nauyi, to wannan kila ya yi maka sauƙi. Saboda mi? Saboda haɗarin da ke ciki. To wannan shine jumhurin mufassiruna suka tayi akan cewa ayyamu tashriqi waɗannan kwanuka guda uku bayan ranar sallah. To akwai waɗanda suka tayi akan cewa ayyamu tashriqi wato yinin sallah da kwana uku bayan sallah su ne ayyamu tashriqi, yini huɗu kenan. Akwai waɗanda suka tayi cewa ma wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat ana nuhin asharu zulhijjati. Amma dai wannan kauli na farko shi wanda shi Mallam Abdullahi ya tahi akai ne, shine ai kwanuka guda uku bayan sallah, shine kauli mahirinja kuma shine kauli na jumhurin mallamai. Faman ta'ajjala, duk wanda ya gaugauta bin nafar ta hanyar hitowa min Minan daga Mina, fi yawmaini, cikin yini biyu, ai fi sani ayyamit tashriqi, cikin yini na biyu na kwanukan yanyanin nama, ya gaugauta, falam yamkus, bai zamna ba, hatta yarmiya, har sai yayi jiha, fi salisi, cikin yini na uku, waqta fayar isu bi ramyi jamarihi, da jiha katangayye ne cikin yinin nan guda biyu na bayan sallah. Bayan an yi jiha ta farko jamratul Aqaba, ya taho rana ta farko ya jehe jamra ula da wusda da kubra, jamra ta farko da jamra ta biyu da jamra ta uku. Sannan yini na biyu ya taho ya koma yin jiha, to da ran nan sai ya wucewa ta Makka, ya taho ɗaya kakamta kayan ya wucewa ta Makka cikin wannan yini, to shine yayi ta'jili, bai cika ayyamut tashriqi cikin Mina ba, ya dawa ta Makka, ya zan yini na uku na ayyamut tashriqi zai yi shi ne cikin Makka. To Allah subhanahu wataala ya ce fala isma, babu kowane irin lahi alaihi gare shi, bit ta'jili, ta hanyar gaugauta wannan da yayi, babu lahi, babu komi gare shi. Wa man ta'akhkhara, wanda ko ya jinkirta, hatta bihanan Mina, ya jinkirta biha da su, hatta ba ta hayyar kwana lailatul salisi, dare na uku, warama ya je hijimarahu, katangin ne ba da zawali, bayan gwabtawar rana, ya jinkirta har yini na uku na ayyamut tashriqi, bai wucewa ta Mina ba, har sai da yayi mi, sai da yayi jiwa yini na uku na ayyamut tashriqi, sannan ya wucewa ta Makka. To Allah subhanahu wataala ya ce fala isma, babu lahi alaihi gare shi. Shi ma ana wannan jiwa, abin da ya sa Mallam Abdullahi ya ce ba'da zawali, bayan zawali, saboda mi? Saboda kauli dukkanin a'imma sun tayi akan cewa ba'da zawali ake yi, amma Imamu Abu Hanifa ya ce tana halitta qabla zawali.
Tana halitta qabla zawali ko qabla zawali kana taya, kana ai taya ayi, ba ko sai ran nan ba. Duk waɗannan ayyamu tashriqi din ai duk akan haka ake. Kuma saboda hikima ta Ubangiji da kuma sassabtawa ga bayi ne da zamuwa sabanin mallamai rahama ga talikai, sai ya zan wannan kaulin yanzu shine ake umfani da shi kusan dukkanin ƙasashen duniya. Zaka ga tun da sahi ayyamu tashriqi din zaka ga ana ta tahiya ana jiha tun ma da subahin, kai tun shabin dare zaka ga ana taya ana ta jiha. Ashe kaga yanzu duk kaulin Imamu Abu Hanifa ne ake bi gami ga jiha, saboda ya anka ce ba za a hita ba a tahi a yi jiha sai bayan zawali, to mutumin da zai mutuwa wurin wannan jiha lalle Allah ɗaya sai iyaka ce. Amma saboda rahama ga talikai sai aka samu kaulin Abu Hanifa, sai aka haushi aka yi amfani da shi, yanzu duk akan haka ake. Shi yasa mallam ya ce a ba'da zawali, bayan gwabtawar rana, fala isma, babu kowane irin zunubi alaihi gare shi, bizalika, saboda wannan gaugautawa ko jinkirtawa da yayi. Fahum, don haka su masu haji mukhayyaruna, waɗanda ake ba zaɓi ne fi zalika ga jinkirtawa ko gaugautawa. Wannan kana da zaɓi duk guda ne. In ka so ka gaugauta yini na biyu sai ka koma ka Makka, in ka so ka jinkirta yini na uku ka yi jiha sai ka koma ka Makka. Za ka koma yawan mutanen duniya duk ta'ajili suke yi yanzu, za ga sun gaugauta sun tafi, kaɗan na ne, kaɗan na ne ke jinkirtawa zuwa gobe. Za ka ga ma ranar ta uku an taho an fara naɗin ruhuna, in ka hita in baka hita ba dai za ka ga lalle ana ƙoƙarin korarka. Kuma za ka ga mutane masu gadi, ma'aikatan tsaro na ta bincika fulaya misa ba ku tahi ba, kuma za ku ga kamar kun zama kun ɗaya cikin wannan gari ko daji na Mina. Don haka mahi yawa ma yanzu duk mutane gaskiya ta ajili suke yi ba ta akhiri ba. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce raddi na raddan raddi na rad yayi raddi raddan raddi alaman asamal muta'ajjala, akan waɗannan da suka ga sa zunubi ga almuta'ajjala, wanda ya gaugauta can lokacin mutanen jahiliya. Wato akwai tun sannan ana haka, wasu idan suka yi jifa rana ta farko da rana ta biyu bayan sallah, to sai su gangaro su yi Mina. To sai can lokacin jahiliya sai mutanen jahiliya suka kama cewa duk wanda ya kuskura ya yi jifa ya gaugauta bai tsaya yini na uku ba, to lalle ya yi laihi kuma zunubi ya tabbata bisa gare shi. To shi na mallan ya ce raddi na Allah subhanahu wataala ya yi ga mutanen jahiliya, saboda mi? Saboda sa zunubi da suka yi ga wanda ya gaugauta bai jinkirta ba. Awil mutaakhir, ko wanda jinkirta. Wasu suka ce a'a, ai duk wanda ya jinkirta yayi laihi, su ma jahiliyat su ma sun kasu kashi biyu, waɗanda suka ce in ka jinkirta kayi laihi, waɗanda suka ce in ka gaugauta kayi laihi. To duk sai Allah subhanahu wataala ya ce babu laihi ga kowa, Allah ya masa raddi. To wa nafiyul ismi, ko da zunubin nan laihin nan da an ka yi shi kalliman taqallaha, ga wanda ya ji tsoron Allah, fi hajjihi, ga hajji ne, li'annahu alhajju, don shine mai hajji alal haqiqati, bisa ga haqiqani. Cewar da Allah yayi fala isma alaihi, to liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah ga hajji ne, ba wai ga wanda yayi mi ba, ga ba ga jinkirtawa ko gaugautawa ba. Ba in ka gaugauta abbaka da laihi ba, ko in ka jinkirta abbaka da laihi, a'a, rashin laihi kan ga wanda ya ji tsoron Allah ga hajji ne. Ma'ana rashin laihi bai ta'allaku ga gaugautawa ko jinkirtawa ba. Rashin laihi ya tabbata ga wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah cikin hajji ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq kharaja min zunubihi ka yawma waladatu ummuhu. Duk wanda ya yi hajji bai yi alfasha ba, bai yi aiki na fasikanci ba, to lalle ya hita daga zunubai ne kamar ranar da mahaifiya ta haife shi. Ma'ana in Allah subhanahu wata'ala ya kaddare ka kai ya hajji, Allah ya karɓi hajjin naka, to shikenan ka dawo kamar sadda mahaifiyarka ta haihe ka, baka da wani laihi. Jariri laihin mi gare? Babu wani laihi gare shi jariri. To wanda Allah ya kaddara da yin hajji, to haka Allah subhanahu wataala zai maishe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Tirmizi ya ce tabi'u bainal hajji wal umrati, Wa innahuma yanfiyani dhunuba, yanfiyani al-faqara wadh-dhunuba kama yanfil kiru khubsal hadidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku jeranta tsakanin hajji da umra. Ku yi ta ƙoƙari Allah hore muku ku yi ta hajji, ku yi ta ƙoƙari ku yi ta umra Allah hore muku, saboda su hajji da umra suna kore talauci. In Allah ya azurta ka, koyo shi kana ta ya umra, ko koyo shi kana ta ya hajji, ko koyo shi kana ta ya umra da hajji, Allah ya hore ma, to Allah subhanahu wataala ya kore ma talauci. Sannan suna kore zunubai kamar wadda zuzzuge ke kore dauɗa ta ƙarhe. Ma'ana idan aka sa ƙarhe wanda ya dauɗa, ko zinariya ko azurfa ko ƙarhe, aka sa aka yi zuga, duk wata dauɗa wadda aga ƙarhen nan wadda ba ta da alaƙa da shi, to za ta hita da cikin ƙarhen nan. To haka hajji da umra kawa mutum ga zunubai ne. Na'am. Walaysa lil Hajj al mabrurati thawabu illa duna al jannati. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haji wanda Allah ya karɓa to ba shi da wani sakamako in ba aljanna ba. Alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji wanda Allah ya karɓa bai da wani sakamako in ba aljanna ba. Don haka ashe rashin laihi baya ta'allaka ga wanda ya gaugauta ko wanda ya jinkirta. Rashin laihi kan ga wanda ya ji tsoron Allah, ainihin matsala take. Ku mutanen jahiliya, ba wanda ya tsaya ya ƙi tahiya Mina ba sai da yayi ni uku, ba wanda ya gaugawa barin Mina, duk ba su an masu laihi ba in ji Allah. Wanda an marar laihi kan wanda ya ji tsoron Allah cikin hajji ne, bai aikata wani aiki wanda ka lalace mishi lada hajji ne ba. Na'am. La'annahu al-hajju, dan shine mai hajji alal haqiqati, bisa ga haqiqani. Wattaqullaha, don haka ku ji tsoron Allah, fi jami'i ga dukkanin ahwal, fi jami'i ga dukkanin umurukum, al'amuranku, wato halullukanku da mu'amalolinku da kuke yi da mutane. Wa alamu, ku san annakum, cewa ku tuhsharuna, ana tattara ku, ilaihi, zuwa gare shi, fil akhirati, ranar lahira. Wa yujazikum, sai Allah subhanahu wataala ya saka muku, bi amalikum, da ayyukan da kun kai. Wanda ya aikata alkhairi sai ya ga sakamako na alkhairi, wanda ya aikata saɓanin haka nan zai ga mummunan sakamako. Allah ya kare mu. Wa nazala fil munafiqin.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
To wa nazala, wannan aya ta sauka fil munafiqina, ga munafikai. Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nas, akwai daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu, man wanda qawluhu zance ne, ma'ana magana ta, yu'jibuka ke burge ka ya Rasulullah, fil hayatid dunya, cikin rayuwar duniya. Idan sun taho suna magana a rayuwar duniya, ga abin da ya shahi rayuwar duniya, ko in sun ka taho wurin mu'amala da kai ya Rasulullah, za ka ga suna ɗumumuwa, suna maka maganganu na daɗin baki, suna ƙawace halussansu. To wannan sifa ce ta munafikai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala ya ce to ayan nan to ujibka wa in yaqulu tasma'a liqawlihim. Ya Rasulullah, idan sun yi magana to zaka saurari maganar su, ma'ana maganar su za ta ɗaukan maka hankali saboda daɗin baki. Za su sa daɗin baki da bele na magana, suna ƙawata zantuttukansu. To Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa haka suke. Na'am. Fil hayatid dunya, cikin rayuwar duniya, ai ma yaquluhu, abin da suke faɗi ne, fi umurid duniya, ga al'amurra na duniya, li fasahatihi, saboda fasahar wannan magana tasu. Wala yu'jibuka fil akhirati, amma maganar su a lahira ba shi burge ka, li mukhalafati qawlihi li i'tiqadihi, saboda sabawar zancen mai wannan magana ga abin da ya kumsu cikin zuciya te.
In an taho ga maganar lahira, to za ka ga yana haka haka, yana kakkaucewa, bai son ya dan shiga ko ga magana ta addini. Saboda mi? Saboda sabawar zance ne ga abin da ya shahi aqida ta, abin da aka faɗi daban, abin da a cikin zuciya ta daban. In ana magana imani, za ka ga suna kakkaucewa, ba su sakin jiki. Amma ga harkar duniya za ka ga sun taho sun sake baki, ana ta ɗumumuwa, ana ƙawata magana, ana gyara halshe. To wannan abin yana burge Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi can da ya ce wa minan nasi, a Imam Sawi ya ce wato ma'dufun ne ala fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. Yace adafi ne ga wancan, ma'ana dai Allah subhanahu wataala ya tattara mutane ya kasu kashi huɗu. Na farko, kashi na farko na mutane zaka ga su babu abin da ke ɗauke musu hankali in ba rayuwar duniya ba kawai. Ina ka hito duniya, ina za kana duniya. Duk wata harka da ka gani harka ce ta duniya, babu ruwa ne da addini, babu ruwa ne da mutanen addini. In mutane na cikin wahala ko addini na cikin matsala, duk babu ruwa ne. Babu ruwa ne ya taimaki addini ko ya taimaki ma'abuta addini, duk babu ruwa ne. To akwai waɗannan mutane. Sannan babu ruwa ne shin wannan abin da yake yi zai taimake shi ga addini ne ko zai ja mishi matsala lahira, babu ruwa ne, duniya kawai. Allah ya ce wa minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya. Allah ya ce fa maluhu fil akhirati min khalaqin, lahira ba su da wani rabu, Allah ya kare mu. Sannan ya ce wa minhum man yaqulu, kashi na biyu kenan, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Yace to kashi na biyu su ko sun raba kafa, muna duniya muna lahira, muna duniya muna lahira. To mahi yawan mutane kuma haka suke. Za ka ga mutum in ka gane ga harkar duniya sai ka ga ɗan aza harkar duniya ɗaya shi kai, amma in an ka dawo gida kuma ka gane ga harkar addini sai ka yi ta mamaki, sai a ce a'a, ashe bawan Allah ga da na gani can wurin harkoki kuma nan in an ka dawo haka kuka yi mana wayo. Haka za ka ga mutane sun ce ashe haka kuka yi mana wayo. To haka ake son mutum ya zama wurin harkar duniya, ya zan ka yi ta. Mallam Abdullahi ya ce kamar baka mutuwa, amma ga harkar lahira to ka yi ta kamar gobe za ka mutuwa kuma. To haka suke, haka za ka ga sahabban manzon Allah mafi yawansu haka suke. To shi na Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu, suna da rabo na abubuwan da sun ka aikata, na alkhairin da sun kai Allah zai ba su, harkokinsu na duniya kuma Allah zai taimaka musu. To kashi na biyu, shi na uku, su ne munafikai waɗanda ke bayyanar da cewa su mutanen lahira ne, mutanen Allah ne, amma kuma abin da aka kumshi cikin zukatansu ba shi da kyau. Sun ɓoye kafirci sun bayyanar da musulunci, sun ɓoye ƙiyayyen manzon Allah da sahabbai, sun ɓoye ƙiyayyen musulmi da addini, sun bayyanar da soyayya. To su ne Allah subhanahu wataala ya magana wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Sai su to suna magana sai ka azami, idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. To wannan sifa ce ta munafikai, ba a son mutum ya zama haka nan. To kashi na huɗu shine attahi wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi. Allah ya samu cikin su. Na'am. To wai shahidullah, shina shaida ma Allah alama fi qalbihi, akan abin da a cikin zuciya ta, annahu muwafiqun, annahu muwafiqun, ba muwafiqun ba. An akwai nusar da ya samu muwafiqun, annahu muwafiqun mai dacewa ne la qaulihi gazance ne, wacewa abin nan da a cikin zuciya tai na imani ya dace da abin ga da yaka faɗi. Wannan aya kamar da al-Imam Suddi ya ce ta sabka ga Akhnas ibn Shuraiqin ko Akhnas ibn Shariqin as-Saqafi, wanda yake an ce munafiki na, kuma akwai haida mutum 300 baya ne na munafikai. Sannan mutumin Da'ifa ne daga cikin Saqif. Waton ya kasance yana muhalafa, halif ne, yana kawance da Banu Zuhurata, mutanen Madina, kawunnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abokin kawancen su ne. To ya taho inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamna inda yake, ya bayyanar da musulunci ne. Annabi ya ji daɗi ƙwarai, saboda gashi babban mutum ne mai daraja, sannan kuma yana ƙawance da dangin mahaifiya ta kawunne ne sallallahu alaihi wasallama. To in ya taho sai shi kama ɗumumuwa yana cewa inna ma ji'tu uridul islam wallahu ya'lamu anni sadiqun.
Kawai na taho babu abin da ya kawo ni in ba musuluncin gaba, don ɗaya musuluncin na taho ya kai manzon Allah, musuluncin ga ɗaya kawai, kuma wallahi Allah ya san gaskiya ne, abin nan da a cikin zuciya ta iyakar gaskiya ta kenan. Shi na Allah ce wa shahidu Allah fi ala ma fi qalbihi, yana cewa Allah shi ashedu ka cewa lalle abin nan da a cikin zuciya ta haka nan ne. To inda manahaci ne ya bayyana, aka ce lokacin da aka yi yaƙin Badar, sai ya jaye wasu daga cikin Banu Zuhurata cikin mutanen Madina, ya ce musu to kar ku tafi ku kai kanku a halaka ku, kun ga ko mutanen garin ku gari ne sun koro shi, yadda ne inda kuke yallaɓi, kar ku hita, in kun ka hita an ka kashe ku, an kashe ku gabanza, in kuma ya yi nasara to Allah ya yi mi, Allah ya hutashe ku. Sannan in an kashe shi an ɗauke muku matsala, ba ku cikin wanda sun karakai kun ka kai shi an ka halaka shi, an hutashe ku shi. To nan manahacci ne ya bayyana. Da an ka hito kuma yaƙin Badar, an ka hito da jama'a, da shi da jama'a sun ka hito, to da ya ji labarin cewa ayarin nan na raƙumma na dukiyar Qurayshawa sun canza hanya, ba su biyo hanyar da sahabbai sun ka biyo domin su tarbe su ba, an kai musu labari sun ɗauke hanya sun bi wata hanya, to gaba ɗaya sai ya jaye waɗannan mutane da cikin tawagan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo da su Madina. To sun ce ga wannan aya, wannan aya gare shi ta sabka. Na'am, Akhnas ibn Shariqin ko Akhnas ibn Shuraiqin as-Saqafi. Na'am. To wa huwa alhali shi aladdu mai tsananin alkhisami jayayyana, ma'ana bai yadda da abin nan da kake ɗauki kake tahe da shi ka zo da shi ba ya Rasulullahi na addinin musulunci da imani. Ai shadidul khusumati, mai tsananin husuma laka gare ka, wali atba'ika da mabiyanka, li adawatihi saboda qiyya ce laka gare ka ya Rasulullahi. Wa idza tawalla, idan ya juya ya bar inda kake, ai in sarafa ya juya minka da gare ka, ko ausara waliyan, ko ya zamo mai jibinta, wa ya samu wani shugabanci ko wani jagoranci. Wannan sun yi tafsiri guda biyu. Idza tawalla, idan ya ba da bai daga walla, ta fa'ala ne daga walla, ya ba da bai, ma'ana ya tashi inda kake, shi yasa malla ya ce in sarafa minka, in ya bar inda kake, ko ausara waliyan daga waliya, sai an ka kero ta fa'ala gare shi aka ce tawalla, idan ya jibinci al'amari na al'umma, ma'ana ya samu wani aiki na shugabanci ko wani jagoranci, to sa'a sai shi tahi ay masha shi tahi fil ardi cikin ƙasa, li yufsada domin shi yi ɓanna fiha cikin ta, wa yuhlikal harsa, shi halaka shibkoki na al'umma, wan nasla da 'ya'ya abubuwan da suka haifa na dabbobi, ayyub sudu shi ɓata su, bi qatl ta hanyar kashe azzarari zuriyoyinsu 'ya'yansu, wa itlafi da halaka al'amwali dukiyoyinsu. To shi aikin da yake yi, an ce shi wannan Akhnas ibn Shariqin din lokacin da ya bar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cike da ƙiyayyen manzon Allah da takaici ne da ƙiyayyen musulmi da musulunci. Da ya ta bayan garin Madina, sai ya ga wasu jakkai na musulmi, ya tambaya an ka ce mai aina wane da wane na duk ya kashe su. Jakkai fa. Ya shiga gonar wani musulmi duk ya lalace mai shufka, yasa an ka sassare ta, an ka lalace ta, an ka kwantashe ta, saboda mi? Saboda jin takaicin musulunci da musulmi. To shi wannan aka na sunnu shariqin din da aka ce gare shi wannan aya ta sabka. To amma shi Mallam Abdullahi ga wannan tsari da ya ɗauko na uslubin tafsiri ne bai nuna ta sabka ga wani ayyanannen mutum ba. Wannan aya ta sabka ga munafikai, sannan ta jaje latta ga duk wani wanda ya irin wannan aiki. Shi yasa ya ce wa bi sababi zulmihi yamna'u Allahu al-madar, saboda zaluncin nan da wannan da ya juya ma manzon Allah bai, ko wannan da Allah ya aikata aiki mara kyau, ko wannan da Allah subhanahu wata'ala ya jibinta ma al'amari na al'umma yadda ya ɓanna cikinsu, to saboda wannan zaluncin nashi yamna'u Allahu al-madara, Allah ke hana ruwa. Zalunci na shugaba kenan. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kange ruwa, ya zan ba za a samu ruwa ba. Idan ba a samu ruwa ba, fa ya halikul harsu, Sai shibka ta lalace. Kaga ba a samu abinci, sai a samu yunwa kenan. Wan naslu, haka nan da 'ya'ya, dabbobi ba za su samu abinci ba balle su haihu. Haka nan mutane yunwa ta kan musu, babu ƙarhi balle a samu haihuwa, ko yara su yi ta mutuwa da abin da ya kama da haka nan. To shi Mallam Abdullahi ya tafi akan wannan aya akan cewa bata sabka ga wani muayyani da ake ce ma Akhnas ibn Shariqin ba ko Akhnas ibn Shariqin, kamar yadda shi al-Imam Suddi ya tafi daga cikin a'imma na tafsiri. Wallahu Allah la yuhibbu, ba son alfasara banna, ai la yarda, ba shi yarda bihi da aiki na banna. Wa idza qila lahu, idan aka ce mai irin wannan aiki, aka ce mai ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, fi fi'lika, ga aikinka, wannan mummunan aikin da kake yi, akhadhatul izzatu, al izzatu jin kai, akhadhatu sai ta kama shi, ai hamalatul unfatu alal amali, al unfatu kyama, wato jin kai da kyama da jin kai wani kake, sai ta kama shi alal amali akan aikin nan da yake yi, sai ya ji lalle bai iya barin wannan aikin da yake yi, sannan bai aikata abin da Allah subhanahu wataala ke so. Ta kama shi bil ismi, saboda zunubin nan da yayi. Na'am, allazi wannan bil alal amali akan aiki, bil ismi da zunubi, aiki na zunubi, allazi umira wannan da aka hore shi, bittiqaihi da kiyaye shi, da cewa kada shi aikata shi, sai girman kai wato ya kama shi da jin kai akan cewa bai barin aikata wannan aiki wanda an kace kashi yi, shi ji tsoron Allah kashi. Na'am, ai az-zulma ana nuhin zaluncin nan da yake na bayan Allah. Don haka fa hasbuhu jahannam, jahannamu, jahannamu fa hasbuhu ma'ishiya ta, ai kafihi mai isuwa ta. Wala bi salmihadu, almihadu shinhida ta wuta, wala bisa ta zamunana, ai alfirashu shinhida, hiya ita ce wutar jahannama, Allah shi kare mu. Wa ma zikira, Mallam Abdullahi ya ce abin da anka ambata fil ayata cikin wannan aya, huwa da abu shine wato al'ada kulli munafiqin, kowane munafiki. Wannan alama ce ta kowane munafiki na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma wanda ya aiki irin aikin munafikai na sauran mutane. Ka gane, ya ce in tamakkana, in ya samu iko, duk lokacin da mutum ya samu iko to haka zai yi, wanda an munafiki ko kuma irin aiki na munafikai. Wal qawlu zance bi annaha nazala fil Akhnas min Shariqin ko Shuraiqin, ce wanda an kai ta sabka ga Akhnas ibn Shuraiqin ko Akhnas ibn Shariqin as-Saqafi, da'ifun, wannan kauli ne da'ifi. Mahi yawan malaman tafsiri sun tayi akan cewa ta sabka ne ga munafikai, wannan kuma sifar su ce, don haka ba ga wani muayyani ta sabka ba. Wata rana Sa'id ibn Abi Hilal da Ka'ab ibn Muhammad ibn Ka'ab sun yi muzakara tsakaninsu. Sai Sa'id ibn Abi Hilal ya ce inni la ajidu sifata nasin min hadhihi al-ummati fi kitabillahi al-munzal. Yace ni na ga wata sifa ta wasu mutane a cikin littafin Allah, wani littafi na Allah wanda an ka kasuwa ka bani alqur'ani cikin littafai da sun ka gabata. Shine Annabi sallallahu subhanahu wata'ala ya ce yajtaluna dunya bid-dini, suna neman jawo duniya da addini, wato suna ce da addini, suna tahiya suna sai da addini suna sawo duniya, koko suna nuna su ma'abuta addini suke don su samu wani abu na duniya. Alsinatuhum ahla min al-asali, halussansu sun hi daɗi daga zuma. In sun gado su ne maka magana ta mutanen Allah da mutanen addini, sai ka kamar da gaske akai, ana yi maka wa'azi, ana yi ma nasiha, ana jama ayoyi, ana jama hadisai, kayi mi kayi mi kayi mi, amma ba wani abu aka yi ba illa neman jawo kana aka yi, ko samun wani abu naka na duniya. Wa qulubuhum amarru min as-sabri, Allah subhanahu wataala ya ce zukatansu sun hidaci daga fatakko. Ai an san fatakko ko mur, sun hi murɗaci, sun hi murɗaci. Yalbasuna lin-nasi libasa musuqi dha'an, suna tuhatat tuhahi na fatan tumaki, kuraye na amma sai su sa fatar tumaki, inji Allah cikin wannan littafi. Wa qulubuhum qulubuz za'abi, amma zukatansu zukatan mi, zukatan kuraye. Allah ya ce fa alayya yashtaruuna, yanzu ni suka wayaji su taho su kara ni, Su kwashi duniya. Wa bi yaghtaruna, da kuma ni suka rudin mutane, ka rudi mutane da Allah don ka samu abin duniya. Allah ya ce halabtu li nafsi la asanna alaihim fitnatan tatrukul halima fihim hayrana. Yace na rance da zati na, ya ce wallahi za a aiko musu wata irin fitina, wata irin jarraba wadda za ta bar mutum mai hankali, mutum mai hankuri gigitacce ya ɗimoce saboda tashin hankali. To sai Sa'id ibn Abi Hilal ya ce ma Muhammad ibn Ka'ab, sai ce to ai ni na san ko ga wata sabka ita wannan aya wadda kaka nuhi. Yace wace aya ta? Yace ita ce cewa Allah wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Ita kaka nuhi? Yace aw lalle ita nika nuhi. Yace to ai ni na san ko ga wata sabka. Yace ga wata sabka? Yace ga munafiqai ta sabka. Sai ya ce to ai ba ga munafiqai ta sabka ba. Yace innal ayata tanzilu fi rajulin thumma takunu ammatan ba'd. Yace ai aya tana sabka ga mutum guda ko ga wasu mutane lokacin da ayoyi ke sabka, to bayan su kuma sai ta zama ta game kowa da kowa, sai ta jaje latta. Don haka wannan aya ta game kowa da kowa. Don haka ashe ko zamanin annabawan da suka gabata akwai irin waɗannan ayoyi na irin waɗannan mutane. Dama malaman usul sun ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Idan an taho za a yi hukunci, to ana itibari da umumi na lafzi na aya ko lafzin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba za a ce lalle hukuncin nan ya taƙaita ko wannan bayani na aya ko bayanin hadisi ya taƙaita ga mutanen da Allah ya yi magana da su wannan lokaci a kansu, ko mutanen da Annabi ya yi magana a kansu daidai wannan lokaci. Don haka da sannan wannan aya ta tashi da aiki, ko wannan aya ko wannan hadisi ya tashi da aiki. A'a, ta game. Duk wanda ya wani aiki wanda ya zama daidai da irin waɗancan mutane waɗanda aka sabkan mu wannan aya, to wannan aya ta kama shi. Na'am. La'annahu shina kamar kace Mallam Abdullahi, to dan me kace wannan kauli da'ifi na? Shina ya ce li'annahu aslama, dan shi Akhnas ibn Shariqin ya musulunta. Ya musulunta. Wa hasuna islamuhu, kuma musulunci ne yayi kyawu. An ce har ya halarci yaƙin Hunainu, gazotu Hunaini da sauran yaƙuƙa ƙarshen rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko musulunci ne ya kyawu, ya yi wafati farkon lokacin a khilafa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Wallahu alam, Allah shine mafi sani ga asraru kitabihi. Wa minan nas man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi. Da yake farawa da mun kai. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun dan ci lokaci farkon farawa ko? Allah ya samu dace. Alhamdulillah.